Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ake hira tsakanin Titi da Jamila, inda Jamila ke cewa, ke kanki kin san mace ta fi shaiɗan shaiɗananci, dan shi kina cewa a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim zai kauce, amma mace fa sai ta ida nufinta. Titi ta gyara zamanta tana duban inuwar Suleiman da ke tsaye a ƙofar falon, dan dama sai da suka ga ya nufo gurin suka soma maganganunsu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta ce, to yaya kika yi ne? Ai mamaki ya hana ni ƙarisawa falon, sai na juyo kawai. Titi ta ce, ai in ni ce ƙarisawa zan yi, in gane wa idona komai. Ai ba zan iya ba, dan jiri ne ma na ji ya so mu ɗauka ta, sai kawai na juyo abina. Ki ji yarinya dan Allah, wai duk waye koya mata waɗannan kaidin ne? Oho, to ke ki gaya wa Suleiman ɗin mana, shi sai ya ɗauki mataki a kai. Ni raba ni da kaina, ke ma kin san ba yarda zai yi ba, balle ma babu ruwana. Tsakanina da ita dai kawai sai nasiha. Idan za ta ji ni, tunda ma ta nuna min ba ta son in sani, ni ma kuma na nuna mata ban sanin ba. Shi kuma Suleiman idan dubu ta cika, ai zai ji ne. Kin san an ce kullum na ɓarawo ne, rana ɗaya na mai kaya. Haƙurinsa ya kai ƙarshe, ba zai iya tsayawa ya ji ƙarshen maganar da suke yi ba. Da sauri ya faɗo falon don ko sallama ma bai yi ba. Ganinsa ya sa suka yi saurin yin shiru. Tsayawa ya yi a kansu yana huce kamar wanda aka koro. Ya kuma kasa magana, zuciyarsa ce take raya masa abubuwa. Cikin sauri a zuciyarsa yake cewa, kada ma ka tambaye su komai, kada ma ka nuna musu kaji, kada ka manta fa Jamila da ƙawarta ba masoyan Ummi ba ne, za su iya mata sharri a koda yaushe, kuma kar ka yi saurin yanke hukunci sai ka tabbatar wannan hiran da ka ji bata isa ta zama maka hujja ba. Tunda ka san Jamila da Titi za su iya yin komai don ganin sun raba ka da umminka. Juyawa ya wuce ɗakinsa tare da tunani kala-kala, ya warwaro hirar tasu, ya ci gaba da warwaro ta. Miƙewa ya yi zaune inda ya tuno cewa Jamila ta ce ne ga ya bai wa Ummi hotunansa. Da sauri ya nufi ɓangaren Ummi, ɗakin ta ya nufa, ba ta ɗakin. Motsin ruwa da ya ji a ban ɗaki ne ya nuna masa alamun wanka take yi. Ya soma bincike duk wani lungu da saƙon ɗakin, shine har da ɗaga katifa. Can ya ga durowar madubi, yana buɗewa ya ga hotuna har guda uku. Da sauri ya koma ɗakinsa kan gado, ya zo ya zauna ya ƙura hotunan nan ido ɗaya bayan ɗaya. Zuciyarsa ce kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito don tsabar bugawa. In har za ka ƙura wa ƙirjin nasa ido, za ka tabbatar da hakan. Ya shiga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Can kuma ya jiyo kukan Abbati a falo, ya fito da sauri, faɗuwa ya yi, ya ɗaga shi ya sungume shi zuwa ɗakinsa, yana lallashinsa har ya yi shiru. Daga nan ma barci ya kwashe shi. Ya kwantar da shi a gefensa, sai a lokacin ne ya soma tunanin mafita. Ya miƙe ya koma ɗakin Ummi, ya same ta tana sallah. Idan kin idar da sallan, ki same ni a ɗakina. A da ban so zuwa ba Salma, saboda har lokacin ban huce daga abin da ya yi mun ba, sai na ce bari dai in je in ji me zai ce min. Na same shi zaune a bakin gado, na jawo kujeran gaban madubi na zauna, na ce masa, to gani, tambayar ki nake son ki, dan Allah ki gaya min gaskiyar abin da kika sani a kai. Ummi, dan girman Allah, dan zatin Allah da darajar annabin tsira sallallahu alaihi wasallam.
Kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni abin da kika sani game da tambayar da zan yi miki. Ba na so ki yi wa tambayar nan mugun fahimta. Ki kwantar da hankalinki, ki bani amsar da za ta gamsar da ni. Ina so ki bani haɗin kai don mu samu mu shawo kan matsalar nan. A ganina in akwai wanda ya kamata ya ɗau abin da zafi to ni ne. Amma kullum ƙoƙarin danne zuciyata nake yi har sai na tabbatar kafin in yanke hukunci. Ina fata kin gane abin da nake nufi. Ya ɗan yi shiru can kuma sai ya ce, Ummi, ko kin san wani wai shi ni ga? Shiru ne masa, idanuwana suna kansa. Can kuma na kau da kaina na ce masa, wallahi ban san shi ba. Tsakaninki da Allah fa? Eh, tsakanina da Allah ban san wani wai shi ne ga ba a rayuwata, dan ni yau ma na soma jin sunansa. Ya kuma yin shiru na 'yan mintuna, sannan ya ɗaga filo ya ɗauko wasu hotuna guda uku ya miƙa min. Duba ki gani ko kin san wannan. Na ansa na duba, na ɗago na ce masa, ni ko me kama da shi ma ban sani ba. Ummi, ba na son ki ɓoye min komai, ki gaya min me kika sani game da wannan niga ɗin. O, ni Ummi na shiga uku. Yanzu abin da Suleiman yake zargina da shi kenan? Ba ni da hanyar tsira. Na san duk rantsuwar da zan yi masa ba zai taɓa yarda ba. Na miƙe na shiga ban ɗakinsa. Na kuma yin alola, ina fitowa na ce masa, ni dai na san ban san komai akan mutumin nan ba, amma ko na rantse maka ba za ka yadda ba. Bari in dafa maka alƙur'ani, ƙila za ka yarda. Na ɗauko alƙur'anin shi, duk da na san dai Allah guda ɗaya ne, in na ce wallahi tallahi, na kuma dafa alƙur'anin duk dai Allah nake nufi. Sai dai rantsuwa da alƙur'anin nan ya fi zafi. Dan malamai sun ce ko da akan gaskiyarka ce ba a son ka dafa. Ya miƙe ya anshi alƙur'anin ya ce min, ni ban ce ki rantse min da shi ba, tun da kin ce baki san komai a kai ba, to shi kenan ki tafi abinki. Babu inda zan je fa Suleiman, sai ka sanar da ni dalilin da yasa kai min waɗannan tambayoyin. Ya so ya nuna min saƙonnin da niga yake turowa da kuma kiran da yake yawan yi, wanda hakan ya sa shi ya hana ni wayar. Sam zuciyarsa bata amince ya sanar da ni yanzu ba. Miƙe waye ma ya bar min ɗakin na bi shi da kallo. Na so ƙwarai ya fidda ni daga duhu, amma shi kam hamma ya yi nisa da fita. Yana tafe a mota yana tunanin lamarin, tabbas ya amince da rantsuwan Ummi, to amma har yanzu zuciyarsa ta kasa yadda da Ummin. A gefe ɗaya kuma sheɗan yana ta kaɗa masa gangan, kada fa ka yarda, ka san fa mata sheɗanu ne, sheɗan ma tsoron su yake yi, ba yanda za a yi ta ce maka ta aikata ko da ko ta aikata haka ɗin. Dole ka zare mata ido sai ta sanar da kai waye ne ga da kuma abin da yake tsakaninsu. Da alamu wannan huɗubar ta shige shi, ya jiyo da kan motarsa ya nufo gida. Dama tafa kawai yake yi, bai san ma ina zai dusa ba. Yana yin fakin ɗin motarsa ɓangaren ta ya shiga, ya same ta akan gado ta yi tagumi hannunta bibbiyu, sam bata bashi tausayi ba. Ya daka mata tsawa yana cewa, ke munafuka, tunda na bi ki da lallami kin ki gaya mun ko ta tsiya ne, yau sai kin sanar da ni waye ne ga kuma meye a tsakaninku, waye ya miki cikin da ke jikinki. Gabana ne na ji yayi mummunar faɗuwa, duhu na so magani a idona, na miƙe ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, nan na zube sumammiya. Kai Allah ka raba mu da sharrin kishiya. Salma ta saurin cewa amin Ummi. Farkawa ne na ganna akan gadon asibiti, in nace kusa da ni tana ganin na farfado ta ƙaraso inda nake. Sannu Ummi. Ina ban ma ji abin da take cewa ba, tuno abin da ya faru nake yi, idanuwana suna fidda ƙwalla. Nan na kawo kan kalmar da tafi kowace muni, sai kin sanar da ni wanda ya miki cikin da ke jikinki. A take na fashe da kuka, inna ne ta riƙe ni tana lallashi na. Sanar da ni Ummi, menene? Ni dai inna ku yafe mun, kashe kaina zan yi in huta da wannan masifar. Ta ce subhanallahi, me ya zafi haka Ummi, ki daina faɗin haka. In ma wani abu ne yake damunki, ki yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah zai kawo miki sauƙin abin. Ummi, rayuwa takan zo wa bawa ta kowane irin hali. Wani lokacin takan zo da daɗi, wani lokacin kuma ta zo da kishiyar hakan. In kin samu kanki a irin wannan halin, ki yawaita ambatan Allah, shine zai kawo miki sauƙi. Dan komai tsanani sauƙi yana nan tafe. Kuma ki daina ambatan kisan kan nan, ba na son in ƙara ji. Kin ga har kin sa Abbaci yana ta kuka.
Sai ma lokacin na lura da shi a gurin. Turo ƙofa muka ji an yi, Baba Ƙarami ne da Mansur suka shigo, da sauri ya ƙaraso inda nake cikin kuka ya ce min, "Ummi, kin farka? Sannu." Ya ja kujera ya zauna, ganin yadda nake kuka ya soma tambayar dalili, duk da na tsagaita da kukan amma ban yi magana ba. "Ummi, likita ya ce kina cikin damuwa domin jininki ya hau sosai, me ke damun ki ne? Ki sanar da ni, ni mahaifi ne a gurinki, bai kamata ki dinga ɓoye min damuwarki ba." Zuciyata ta ci gaba da tuno min bakar kalman da Suleiman ya faɗa min. "Sai kin gaya min wanda ya miki cikin nan da ke jikinki." Na sanya kuka mai ƙarfi, zuciyata ta shiga min zafi sosai. Lokaci ɗaya kuma ta soma bugawa. Na soma neman numfashi ina rasawa. Baba Ƙarami ne ya dubi Mansur ya ce, "Maza kirawo likita, yi sauri." Yana shigowa ya ce kowa ya fita, zai duba ni ne. Yana gama duba ni ya min allurar barci. A nan take barci ya awon gaba da ni. Likita ya fito ya samu kowa an yi jungun jungun, musamman ma dai inna da take ta faman zub da hawaye. Ya ce musu, "To an sha kan matsalar, dan har ma ta samu barci, dan Allah kada wanda ya tashe ta, a bar ta ta tashi da kanta. Ina mijinta ne?" Mansur ne ya magana. "Bai zo ba tukuna." Mahaifinta ya nuna Baba Ƙarami da tun fitowarsa kansa yake a duke. Likita ya ce, "Zo mu je ofishina, ina da magana da kai." Suka ɗunguma zuwa ofishin likita. Salma, sai da na kwana 3 a asibiti, Suleiman bai leƙo ni ba. Wai ashe cewa su inna yayi tafiya ne baya gari. Sai yammacin ranar ne ya zo shi da Mansur. Inna ce da anti a tare da ni a ɗakin. Ni dai tun da na gan shi gabani ne yake ta faman dukan uku uku, don ma na lura fuskarsa a sake take ba kamar ranar da muka haura ba. Baba Ƙarami ya shigo har kan gadon da nake, ya zo ya ce min, "Yaya jikinki, Ummi?" Na ce masa da sauƙi baba. "To Allah ya ƙara sauƙi." Bai jima ba suka juya shi da anti da Mansur. Ya rage sora inna ita kaɗai sai kuma gogon nawa. Ita kuma ganin tun shigowarsa bai yi magana ba, sai ta ɗauka ko don ganin idon mutane ne, sai ta miƙe ita ma ta fice. Kamar dama jira yake yi, ya ƙaraso gun gadon da nake. Fuskarsa a murtuke ya dube ni ya ce, "Ummi, kada ki yi tunanin duk halin da kika shiga zan tausaya miki ne. Ina nan fa akan bakana sai kin sanar da ni wanda ya miki cikin da ke jikinki." Ya ɗan yi shiru cikin ƙunar rai sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi tallahi matuƙar na tabbatar cikin ni gane a jikinki sai na kashe shi, zan kashe ki Ummi, kowa ma ya huta." Magana yake yi cikin karaɗi, ni kuwa kuka kawai nake yi. Haka ya fice ya bar ni ina aikin kuka. Duk na ji duniyar nan ma ta fice min a rai, don sam ba na son rayuwata, na gwammace mutuwata. Na buɗe baki ina faɗin, "Allah ka amshi raina in huta da wannan baƙin cikin da nake ciki." Can kuma na shiga yi wa kaina faɗa, don na san wannan ba furuci ba ne mai kyau. Na soma yin istighfari har barci ya kwashe ni. Yau sati na ɗaya kenan asibiti Salma, zuwa yanzu zuwan Suleiman 3, amma bai amfani ni da komai ba illa baƙin ciki, don duk zuwan da ya yi sai ya ga babu kowa a wurin, zai gaya min maganganun da ransa ya masa daɗi sannan ya fice ya bar ni ina kuka. A ranar likita ya ce zai sallame ni, an buga wa Suleiman waya ya je ya amso takardar sallama. Na dubi inna na ce mata, "Inna, dan Allah ki roƙan min Suleiman mana ya bar ni in zauna a gurinki saboda in ɗan ƙara warwarewa. Har yanzu idan na miƙe jiri nake gani." Inna ta ƙura min ido cikin yanayin tuhuma ta ce, "Anya kuwa Ummi, babu wani saɓani tsakaninki da Suleiman?" Na kau da kaina gefe. "Inna, babu komai wallahi, kawai ina son in ga na gama watsakewa ne kafin in koma." "To shi kenan, bari ya shigo." Sai dai daga ganin yanayin inna bata yarda da magana ta ba, ta lura da mu akwai wani takun saƙa tsakaninmu, ba ma son mu sanar da ita ne kawai. Suleiman ya sallama ya shigo. "Inna, ku tashi mu tafi." Ya so mu har haɗa mana kayayyakinmu. Muna cikin mota inna ta ce masa, "So nake yi in wuce da Ummi gidana har sai ta gama samun ƙarfin jikinta tukuna." Shiru yayi bai ce da ita komai ba har sai da ta kuma cewa, "Baka ce komai ba Suleiman." Ya ce, "To inna, me zan ce tun daga abin da ke kika ce?" Da ya ajiye mu juyawa ya so yayi, inna ta ce ya shigo tana son magana da shi. Duk mun haɗu a falo, ni ina kwance kan doguwar kujera, shi da inna suna zaune a kan kafet. Inna ta ce masa, "Anya Suleiman, babu wani saɓani tsakaninka da Ummi kuwa?
Na tambaye ta, ta ce mun babu komai, amma ni ban yarda ba, so nake yi ko ma menene ku sanar da ni. Kansa a ƙasa ya ce mata, "Inna, tunda ta ce miki ba komai, to ai ba komai ɗin ne." "A'a, in dai da wani abu ka sanar da ni." "Babu komai, inna." Ta tsare shi da ido. "To kai me ke taramar da kai ne haka? Dube kafa duk kara mai sai dogon wuya." Lokaci ɗaya idanuwansa suka canza launi, ya soma tunanin laifin da yake tuhumar Ummi da aikatawa, sai dai ba zai iya sanar da kowa ba. "Babu komai inna, zazzaɓin dare ne nake yawan yi, shi yasa ni rama, amma ai ina shan magani." Sam inna bata gamsu da abin da ya faɗi mata ba, ta ƙyale shi ne kawai don ta lura dukkaninmu ba ma son ta san komai, shi yasa ma ta rabu da shi. Sai da na yi sati 3 a gidan inna, amma Suleiman bai taɓa zuwa duba ni ba. Innar ma ta zuba masa ido ne, don ko ta tambaye mu babu komai ita ce kawai amsar mu. Da safe shayi na gabana ina sha, anti ta sallama ta shigo, na ɗago kaina na amsa mata. Ta samu guri ta zauna, na gaida ta, ta ce, "Ina innan ne?" "Sun shiga makota ita da Abbati." Anti ta ce, "Yauwa Ummi, dama ina son ganin ki, tuntuni na so zuwa, sai na ce gara in bari ki ƙara samun sauƙi. Akwai 'yan tambayoyin da nake son in yi maki. Na farko Ummi, kallo ɗaya mutum zai iya yi miki ya san cewa kina cikin damuwa. Na biyu, an ce lokacin da aka kawo ki asibiti a sume aka kawo ki. Sannan likita ya sanar da abbanki tsananin damuwa ce ta sanya ki sumewa, ƙarshe ma ya ce jininki ya hau sosai. Shin me ke damunki ne?" Tuni hawaye ne suka jiƙa gaban rigata, kuka na so mai yi mata sosai. "Ummi, ba kuka za ki yi min ba, ki sanar da ni me ke damunki. Kin sani idan har abin bai fi ƙarfi na ba, zan iya miki maganin abin. Ki yi haƙuri." "Ba zan iya sanar da ke ba anti, ki dai taimaka min da addu'a kawai." Shiru anti ta yi, kanta a ƙasa, ta ce min, "To Ummi, ban san menene dalilinki na ƙin sanar da ni ba, to amma ni shawarar da zan baki ita ce ki rage tunani ko don saboda wannan cikin da ke jikinki. Ba a san mai ciki ta dinga sanya damuwa a cikin ranta, ga shi ke har jininki ma ya hau. Sai shawara ta biyu kuma, ki yawaita addu'o'i, don duk yadda wani zai miki addu'a ba zai kai wanda ke zaki yi wa kanki ba. Ki samu lokaci cikin dare ki kyautata alolarki, ki yi salloli, ki sanar wa Allah damuwarki, insha Allahu Allah zai kawo miki sauƙi. Inna ce ta shigo tare da Baba Ƙarami, sai lokacin anti ta tuna ta bar shi a mota yana waya. Na share hawayen fuskata na gaida shi, ya dubi inna. "Wai me yasa yarinyar nan ba za ta koma ɗakin ta ba ne inna?" Inna ta ce, "Wallahi da na yi mata magana sai ta so yi mun kuka, shi ma idan na yi masa magana Suleiman ɗin sai ya basar da ni, shi yasa na sa musu ido." Baba Ƙarami ya ce, "To ai ba za a sanya musu ido haka ba, dole ta koma ɗakinta a yau ɗin nan." Ya zaro wayarsa ya soma kiran Suleiman, mintuna 15 ya shigo. Baba Ƙarami ya ce, "Ɗauki matarka ku tafi. Wannan wani irin sakarci ne, za ka bar ta tana zaune a gida bayan ta samu sauƙi?" Ni kuwa nan take na sanya musu kuka, kawai tsayawa suka yi suna duba na. Baba Ƙarami ya matso dab da ni ya ce min, "'Yata, sanar da ni ko da wata matsala tsakaninki da Suleiman ne?" Na share hawayen fuskata na ce masa, "Babu baba." Ya juya gun Suleiman yana tambayarsa, sai dai duk amsar iri ɗaya ce, babu komai. Dukkaninsu sun lura akwai matsala, ba ma son sanar da su ne kawai, ba su matsa sai mun sanar da su ɗin ba. Baba dai ya yi mana nasihohi sosai, musamman ma shi Suleiman ɗin, akan ya riƙe ni da amana a matsayina na marainiya, don yanzu duk abin da aka yi min zan ga kamar dan ba ni da mahaifi ne aka yi min haka. Kada ka manta fa, ko babu aure Ummi ƙanwa ce a gurinka, za ka iya riƙe ta a hannunka, ka kuma aurar da ita, don haka nake son ka zame mata miji kuma uba a gare ta. Ka ji ni ko? Jikin yayi Suleiman a sanye ya miƙe ya nufi mota, anti ta bi shi ita ma da nata nasihar. Dole fa a yanzu ka kula da Ummi sosai. Idan ka duba za ka ga tana cikin wani yanayi ne wanda nake zargin kai ka san komai. Suleiman, haƙƙinka ne ka kula da ita sosai wajen ganin ka san koma menene damuwarta kuma ka magance mata shi, ko don saboda cikin da ke jikinta. San ba a san mace mai ciki tana yawan zama cikin damuwa, balle a ce jininta ma yana hawa kamar irin yadda na Ummi ya hau. Don Allah ina roƙonka ka riƙe marainiyar Allah, ka kula da ita don ganin ka raba ta da damuwar da take ciki.
Sai yanzu Suleiman ya ji yana tausayin halin da Ummi ɗin take ciki, kuma ya ɗau alkawarin zai sassauta mata hukuncin da ya niyyar yi mata. Salma, tun da na dawo, na lura lallaɓa ni yake yi sosai, sai dai bai taɓa neman wani abu a gurina ba, amma idan ya ga na shiga damuwa zai same ni har ɗaki ya yi min faɗa akan in cire komai a cikin raina ko don saboda cikin da ke jikina. Babu laifi yanzu na daina damun kaina har na ɗan soma mai da jikina, sai dai shi Suleiman ɗin daga ganinsa kin san akwai saurin damuwa a tattare da shi. Ranar wata Alhamis ne ina ɓangaren Jamila. Dukkaninmu muna zaune a falo, abinci ne a gabanmu muna ci, wani almajiri ne ya shigo tare da yin sallama. Sai da ya gaida mu duka sannan ya ce ina Ummi take. Gabana ne na ji ya faɗi, na ce gani. Wai gashi in ji wani a ƙofar gida ya miƙo min wata takarda. Wani fa ka ce, to je ka tambayo shi daga ina. Ai ya bani ya juya. Yayi Suleiman ne ya sauran ajiye cokalin da ke hannunsa, ya miƙe da sauri ya ce ta ina ya bi, wace hanyar ya bi. A ruɗe yake tambayar almajirin, ta nan ya bi, yaron ya nuna masa da hannunsa, zo mu je. Suka fita a tare da almajirin. Mota suka shiga da sauri ya ce da mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Har suka isa bakin titi ba su ga komai mai kama da shi ba. Duk wanda ya hango sai ya nuna wa almajirin ya ce wannan ne? Ya ce masa ba shi ba ne, shi fa a mota ya zo. Yana jin haka ya tabbatar ba zai gan shi ba, ya juya ya dawo gida tare da almajirin. Yana shigowa ɗakinsa ya wuce, ya ɗauko hotunan Niga ya nuna wa yaron ya ce masa, shi ne wannan? Ƙwarai kuwa shi ne, dan da wannan kayan ma a jikinsa. Gaba ɗaya falon kowa kallo na yake yi, ya mai da dubansa kan almajirin ya ce masa, kai a ina kake? A makarantar malamin tare nake. To ka ringa zuwa gidan nan kullum kana amsar abinci, kuma duk inda ka kuma ganin sa ka zo ka sanar da ni, ka ji ni ko? Ya fiddo ₦500 ya bashi, ya ansa yana ta faman godiya ya fice. Ya kalle ni cikin ƙunar rai ya ce min, ba ni takardan. Kafin in miƙa masa ya fisge ya shige ɗakinsa. Bakin gado ya zauna ya buɗe ya soma karanta takardan kamar haka. Masoyiyata, yaya jikin naki? Allah ya baki lafiya. Ashe kin dawo shine ko ki sanar da ni. Ko da yake wannan mahaukacin mijin naki ya amshe wayar, ina bakin cikin rashin jin muryanki. Ko da yake zan zo ai, jira nake yayi tafiya saboda na lura yanzu ya sa mana ido sosai, gara mu canza taku ko kuma mu haɗu a hotel ɗin da muka saba haɗuwa. Ki huta lafiya masoyiyata, ina kewarki. Ya miƙe zuciyarsa tana yi masa zafi sosai, sai zagayar ɗaki yake yi, zuciyarsa tana yi masa huɗubar tsiya. Kawai ya je ya rufe Ummi da duka ne har sai ta sanar da shi gaskiyan al'amarin nan. Shi kam ya gaji. Ta wani gefen nasihar anti ce take yi masa yawo a kansa. Tabbas ya kamata ya bi ta a hankali ko dan saboda nasihun da aka ta yi masa. Sai dai ya sani tabbas da zai ziyarci likita sai an sanar da shi shi ma jininsa ya hau sosai. Ya koma kan gado ya kwanta, zuciyarsa tana ci gaba da yi masa suya. Abincin da bai kuma waiwayen shi ba kenan. Ni kaina tun da almajirin nan ya miƙa min wannan takardan ban kuma kallon abincin ba. Miƙewa na yi na koma ɓangare na, ɗaki na shiga na ci gaba da kuka ina roƙon Allah ya kawo min ƙarshen wannan masifar. Daren ranar fa ban iya bacci ba, haka na kwanta ina gaya wa Allah matsalolina. Washe gari babu laifi zuciyar Suleiman ta ɗallafa, ya samu Jamila a ɗakinta, ya nemi guri ya zauna. Magana za mu yi muhimmiya, tambayar ki zan yi, ki duba Allah da girman Allah ki sanar da ni gaskiyar abin da kika sani akan Ummi da Niga. Kuma ina roƙonki don girman zatin Allah kada ki haɗa min da makircinku na mata. In ba kya ƙaunar Ummi, ai ni kina so na ko? To idan har kin sanar da ni ƙarya, kika sanya na yanke igiyoyin da ke tsakanina da Ummi, kin san ina santa, dole kuma in shiga wani hali wanda ke kanki ba za ki so hakan ba. Ya ɗan yi shiru, ita ma kanta a ƙasa yake, abubuwan da ya gaya mata sun shige ta sosai, jikinta ya yi sanyi, amma fa har lokacin akwai tsanar Ummi a cikin zuciyarta. To jama'a masu sauraron mu, don jin amsar da Jamila za ta ba wa Suleiman akan Ummi, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai ɗalibi mai neman sanin makamar aiki Mas'ud Muhammad Lawal Bi Karatu.
Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.